Masu mu, barka da wannan lokaci da farin cikin kasancewa tare da ku kai tsaye a cikin wannan shiri da na Daga Bakin Mai Ita. Wadda aka ji sanarwa tunda sanyin safiya cewa za mu karɓi bakuncin shugabancin wannan kamfani, wanda zai muna fashin baki dangane da ƙarfafan arzikin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya huwace ma wannan jiha da kuma hanyoyin da wannan kamfani ya yi ya bi domin ganin cewa an inganta al'amuran cigaba a wannan jiha baki ɗaya. To Adamu, babban bako namu ya shigo.
Haka.
Na Alhaji Aminu Dan Malikin Maradun. Na sai mu yi masa barka da zuwa kai tsaye a cikin wannan shiri.
To, Dan Maliki, muna maka barka da shigowa a cikin wannan babbar tasha ta Gold City FM, wadda tasha ce wadda ta ansa sunanta kuma abin ya yi kama da ita wannan hukuma taka, wato ta Mineral Resources, shi a ta zama Gold City. Wanda yake ina ganin idan aka yi magana gold, to aka faɗi kuma ita wannan hukuma ta Miramco, to ai abu ya zo gida kenan.
Na'am, sirrin sunan kusan daga nan ya taso.
Kwarai.
Na'am.
Alhaji Aminu, muna maka barka da zuwa. Tare da fatar za mu samu ƙara haske dangane da kafo wannan kamfani da kuma yi wasan da ya fara tun ana rarrahe har aka miƙe. Muna fatar masu mu da mu kanmu za mu fa'idantu kuma mu ilmantu da abubuwan da za a yi mana ƙara haske a kai.
To, masha Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyul karim. Alhamdulillah, kamar da yadda su masu gabatarwa fa gabatar. Sunana Aminu Bello Dan Malikin Maradun. Ni haifaffen garin Maradun ne. Kuma alhamdulillahi, a gida na girma, na yi makaranta a GS Anka, na yi makaranta a GS Bungudu, sannan na yi makaranta a Kaduna State Polytechnic Zaria, na yi a ABU Zaria. Alhamdulillahi, tun da na fara aiki, na fara aiki a gina ne a Maradun. A nan Maradun na fara aiki a matsayin Planning Research and Statistics Officer. Ana cewa PO. A nan na fara aiki, kuma tun da na fara aiki a Maradun, ana nufin Planning Research and Statistics Officer, kamar mai Jami'in bincike da yawa.
Jami'in bincike. Da bin ƙididdiga.
Da bin ƙididdiga, da kuma ba wai kai bincike ba, to kuma sai ka kawo solution da statistic kenan na binciken da ka yi. So alhamdulillah, daga Maradun sai Bakura na taɓa aiki a rayuwata. Na yi aiki a Maradun Local Government wajen shekara 8 a Director Planning Research and Statistics. Na yi kuma a Bakura wajen shekara 7. Akalla dai har na kai grade level 13 ina between Maradun da Bakura.
Da Bakura.
Saboda nan ne center ce inda Bakalori Dam yake. An kai magana Bakalori Dam kuma ana magana ce ta bata abin magana ma jihar Zamfara ɗaya. Ana magana ta Najeriya ce gaba ɗaya, saboda irin abun da su magabata suka yi abu ne wanda sun yi shi su ɗaya, Allah ɗaya san abin da annabi su. Abu ne wanda babu shi ga lokacin, amma aka zo aka asasa shi. So amma su tabbatar da cewa eh, abu yana yiwuwa babu shi a zo a asasa shi. Saboda daga tarihin mu dai gashi nan a Bakalori mun gani. So gina wannan dam da gonakin da aka yi da rugga da aka yi, ranch, wani ranch da an kai na Turawa da duk dai abin da annan mutanen mu sun san abin da annan. Wanda muna da over 40,000 hectares arable land na noma, wanda inda shi ɗaya zamu shi yasa ma aka ce ma Zamfara Farming is our pride. Saboda wannan dam ɗin ba wai Najeriya ba, sai ka zagaya duka kusan duniya, an yi lokacin da shi annabi Dan Koro ya faɗi ko ga waƙa shi dai cewa duk duniya shi annabi. Inda an ka ce kun na da abun da wanda duk duniya shi annabi, to abu ne wanda ya kamata a ce an ba shi muhimmanci ga masu cin kayan nesa. So shi yasa ni ba a bari in tai Abuja ko in tai wata ƙasar duniya ko wani wuri aiki, aka ce dai in zauna nan Maradun. Ka zo ka yi bincike yaya aka yi. To ni ko yau in ka taho ofis ɗina a Maradun, in za ka yi bincike ko ba a Bakura, shin gonaki yaya suke, yaya, me yasa an kai dam ɗin nan, me yasa da yaya an kai an ka nika waɗannan duwatsu an kawo su an kai wannan gando, ruwa kadada nawa ya ka ɗauka, yawan dam ɗin a yake, mi an matsaloli ne da mi za a yi a gyara ne, da wani shiri da wani shiri gwamnatin tarayya take da shi na gyara ne, ita ma gwamnatin jiha wani haɓɓasa ta yi da duk. To ya kamata a ce in dai za a yi ma adalci, so ba sai an aje wani abu, ya kamata a zo ofis ɗin Director Planning Research and Statistics na Bakura ko na Maradun Local Government. Yawa. To ina ganin duk wani abu da za a iya tambaya ta dangane da yadda aka yi dam ko yadda aka nika waɗannan duwatsu ko wata harkar duci ko wani harkar noman rani, noman auduga, noman albasa, noman waɗanda kayan rani da duk wani abu, ya kamata a ce ana iya tambaya ta a matsayina wanda a Director Planning Research and Statistics a Maradun da Bakura.
To yanzu ina jin mu ɗauko bayanin waɗanne ayyuka ne wannan kamfani ke gudanarwa.
So alhamdulillahi, daga director planning aka yi transfer ɗina zuwa chairman na Miramco. Miramco, Mineral Resources and Environmental Management. Mineral Resources and Environmental Management hukuma ce ta gwamnatin tarayya. National Assembly ita ta yi ba da act a kanta. Ina ƙarƙashin dama tun can lokacin ina director planning na saba da hulɗa da su Rima Basin da kuma Federal Ministry of Water Resources. To sai aka tun daga Meramco sai aka ce a to tun da na saba da wannan, ai kuma ga binciken da an kai, ga abubuwan da an kai, an kai da project duka ga su da solutions. So ya kamata nan ma ɓangaren ma'adani, tun da mun riga mun yi binciken nan na za a ci gaba ɓangaren ma'adani, ɓangaren noma, to ya kamata a faɗaɗa kara abun nan, in je gwamnatin tarayya mu ga menene za mu iya haɓasa a kai. So aka ba mu chairman na Meramco, Mineral Resources and Environmental Management. Mineral Resources and Environmental Management ƙarƙashin ta an ba da doka dama a jawo ma jiha ci gaba kowane iri ne. Daga ƙasar duniya, daga cikin Najeriya, daga nan cikin local government ko daga cikin jiha, duk wani abu inda na ci gaba ne wanda an san zai haɓaka jiha, to gwamnatin tarayya ta ba ku dama, doka kuma ta ba ku dama ku jawo ma jiha shi. So shi yasa muka yi hoɓɓasa, aka ba da shawara da cewa a ƙirƙiri tun daga shi a ƙirƙiri wani kamfani bayan da ita an yi passing ɗin PPP, Public Private Partnership, to a ƙirƙiri kamfanin da zai iya kawo ma jiha ci gaba. Tunda akwai wani kamfani na Zamfara Investment Promotion, akwai kuma wasu kamfuna waɗanda dai na gwamnati ne a wasu jihohi, to mu ma Zamfara ya kamata muna da kamfani wanda ya kasance zai iya haɓaka ɓangaren noman ga da kuma ɓangaren ma'adani. To sai aka Meramco daga nan a permanent office muka ba gwamnati shawara cewa to gwamnatin jiha a matsayin mu waɗanda ba amana, mun ga ya kamata a ƙirƙiri kamfani wanda yake na jiha ne, amma ta yi haɗin gwiwa. In an ka ce jiha ita ɗaya ba za ta iya ba, saboda harka ce ta technology, harka ce ta abubuwa da yawa. So ta haɗin gwiwa da partners, sai ta haɗa baki sai a yi kamfani tsakanin gwamnatin jiha da wasu expert waɗanda local foreign expert ne, wanda kaman foreign expert duniya ta riga ta da su accredited ne, suna iya ba da duk wani abu da ake iya nemowa, za su iya zuwa a zo haɗin gwiwa, ita gwamnatin jiha ta ba da dama, su kuma su zo su aikata. So shi a makasudin da an kai ƙirƙirar wannan kamfani.
To, kasancewar a kowa san Bakalori Dam a baya akwai noma da ake yi na rani da damina, wanda idan ka bi hanyar kana tafiya kan hanyar ka ta zuwa Sokoto, abin zai baka sha'awa, domin za ka ga akwai abin da ake ce ma sprinkler wadda take samar da dausayin ruwa da sanyi ga shukokin da aka sa.
Alhamdulillah.
Ya zuwa yanzu wannan kamfani na Meramco, wace irin rawa kake ganin zai iya takawa domin?
So alhamdulillah, Meramco sai amfani da ilimi aka ƙirƙiri kamfani sunan shi Zamfara Rice Cotton and Mine Development Company. ZRCMDC. Zamfara Rice Cotton and Mine Development Company. It's an auspice of Meramco. So shi wannan kamfanin ya riga ya gama lissahin duk abin da ya kamata ya lissafa. Da sprinkler irrigation da canal irrigation. Muna da sprinkler irrigation 12,000 hectares. Muna da canal irrigation wanda ya kai almost to, da canal irrigation da sprinkler irrigation muna da 40,000 hectares. 40,000 hectares ɗin nan kuma muka je a lokacin tun ina Bakura mun yi haɓasa a da kamfanin duniya na Trimin sun zo, mun nema World Bank suka ba mu assistance. Yanzu haka an zo an ƙara wasu 2,000 hectares. CGC kamfanin China ne sun zo sun here hilaye waɗanda da babu gonaki wurin da waɗanda an gonakin da lalace. Yanzu haka an ma faɗaɗa daga waɗanda muke da su da yanzu an ƙara samun wasu ƙarin gonaki na hilaye waɗannan ina ganin abin da ya rage su gama sun kai wajen 90%. Aka ɗan samu matsalolin ga na tsaro, to shi yasa kuma ina ganin ba su iya kammala ba. Amma duk wanda a wannan yankin ya san irin aikin da CGC suka yi, kuma an san irin gonakin da aka share, sannan akwai gonaki har da na mutane ma duka an gyaggyara musu. So alhamdulillah, duk cikin haɓasan da muka yi ne da gwamnatin jihar da gwamnatin tarayya aka samu wannan. Su a jihar Jigawa su har an gama nasu ma an hannunta ma gwamnatin jiha. Wanda yake mu waɗannan gonakin yanzu an hannunta ma gwamnatin jiha, akwai tsari mai kyau wanda an kai, in ji shi wannan kamfanin Zamfara Rice Cotton and Mine Development Company. Duka rice farmers da cotton farmers da maize farmers duka suna under unique program wanda shi kamfanin zai managing ɗinsu. Zai kawo musu iri, zai kawo musu maganin heshi, zai kawo musu duk wani abu da suke da buƙata. Kuma gonar taka ille abin da muka yi aka yanke shi ne dukkan abin da muka samu ga Bakalori, mun yi applying 4,000 hectares yanzu haka ga Bakalori da cewa okay, su ba mu, ya aka ba mu za mu raba masu kuma mutane. Ya aka ba mu 4,000 hectares za a raba su gida biyu, zai kasance kamar sun gida huɗu kenan duk eka, to za a iya samun mutum 4,000 an raba su times 4, an ƙara su times 4, kaga ya kai over 12,000. So za mu iya rarraba mu duk mutane kowane eka eka. Kamfanin shi zai maka noma, shi zai maka iri, zai kawo maka a saka maka, shi zai maka shikka, ya shikka maka, ya nome maka, ya sa maka taki.
Aikinka shine da ka yi ban ruwa sai kuma ka cire haki. Amma duk abun da an ka samu kuma za ku raba biyu, kai rabi, kamfani rabi. Kamfani kuma na gwamnatin jiha ne. Sannan in kuma memba kake, in ma ka tashi sayan shinkafa ko wani abu, sai dai ka ba da koda 10% sannan sai a baka shinkafa da za ka ci a gida.
Na to sau da yawa za ka iske cewa waɗannan shirarwa idan suka shigo, duk da kasancewar wannan faɗakarwa taka ko wannan shiri naka, kusan a iya cewar shi ne na farko wanda zai ma nuna inda ake fito, inda ake da ma inda aka dosa. Sau da yawa za ka iske cewa mutanenmu suna sakaci ga irin waɗannan shirarwa da kuke zuwa da su domin inganta jihar ma gabaki ɗaya.
Sosai.
Sau da yawa za ka iske cewa waɗansu jihohi ma ko wasu al'umma daga wasu jihohi sun zo sun mamaye wannan shiri, kasancewar suna da hurumin da za su shigo a ba su dama su yi abun da ya kamata.
Alhamdulillahi, tun wancan lokacin mun daɗe to ina Bakura Local Government, mun yi liaise da Federal Ministry of ita Agriculture tun wancan lokacin. In mutane ba su manta ba, har kati kati an ba mutane. Za ka iya zuwa ka zo store warehouse, in kana da wannan katin za ka iya zuwa ka anshi kayan iri da kayan heshi da har da taki ma. Lokacin da kati haka zuwa ka zo ka anshi takin ka. To daga wannan tsarin kuma mun faɗaɗa yanzu. Ta wuce ma ka zo ka ansa yanzu. Gidanka za a isko ka, za mu iya sa satellite duka gonakin nan muna ganin su. Za a iya nambarin sunayen gonakin nan duka tun daga hektocin da muke da su, kowane an ka ba a bashi allocation ɗinsa. Aka bashi allocation ɗinsa, zai kasance kamfani shi zai zo ya shikka da motocin shikka. Za a zo cikin lokaci guda ana iya shikka 10,000 hectares ma da waɗannan motocin. In dai shikka shinkafa ne, saboda motoci ne dasawa, don riga mun yi a warehouse inda an riga an sa iri ɗin, dasawa ne kawai za a yi. So kuma an riga an yi labeling in ji kamfani na CGC. So shikka wanda kawai za a yi, kamfani zai shikka maka, kamfani zai sa maka taki, kamfani zai zo kuma ya yi maka harvesting. In an kai harvesting, duk abin da aka yi harvesting, kai rabi, kamfani rabi. So kuma kamfani na gwamnatin jiha ne, ita kuma jiha abin da ta ansa, to ma'aikatanta in ka tashi sayan shinkafa sai dai ka je store na gwamnatin jiha. In ka zo store na gwamnatin jiha ka zo ka biya rabin abun nan, gwamnati na iya cewa to shinkafa ta ce, ta iya cewa okay, to ta biya ka rabin, ka biya rabin kuɗin shinkafa, ka ɗauki buhun shinkafa. So duka abubuwa ne na gwamnati. So wannan ina magana shinkafa ne ɗai cikin kusan guda 10 wanda abun da aka da niyya yanzu haka ana son a maida akasari yadda aka samu waɗannan hatsaniya na harkar tsaro da sauransu. Muna niyyar mu maida mutanen mu into cooperative societies. Cooperative societies ɗin nan zai kasance rice cooperatives ne, da cotton cooperative, da animal husbandry cooperative, da mining cooperative, da kuma maize cooperative. So waɗanga ina ganin su ne iraruwa waɗanda mun riga mun same su yanzu haka muna da su ƙasa, waɗanda in dai kana member ana iya zuwa a baka iri wanda za ka iya zuwa ka je ka shikka in damuna ta kaya. Da wani mutane muna neman su da su je su yi registration ga wannan hukuma wanda zai kasancewa kana membership na ɗaya daga ciki. Apart from it, akwai shi kiwon dabbobi. Kamar yadda nace animal husbandry, na yi magana shinkafa, ina iya magana auduga, ina iya magana duk dai waɗannan duka zan iya magana su.
To kamar ga maganar dabbobi, kasancewar tun bayanin ka farko ka yi maganar batun rugga, wanda yake su Fulani makiyaya, ban sani ba, a baya ka taɓa muna bayanin cewa akwai irin ciyawa wadda aka samar wadda za su yi amfani da ita ta hanyar samun bunƙasa lafiyar dabbobi da kuma samun nama ingantacce, wanda kuma kai ga busashe shanu ana iya samun madara da sauransu. Shin ina aka kwana ga wannan batu?
So alhamdulillahi, na ji daɗin wannan tambaya taka, saboda lokaci ne yanzu wanda za mu faɗa maka mu gaskiya. Abin da a faɗin gaskiya shine shi dai rai ya amfani mai shi. Abin da ke matsalolin da muka tsaya aka yi ƙididdiga aka gano shi ne, akasarin cirotan da mutane suke da su, akasari kashi 50 ko 60 suna ɗauka ta daga naman dabbobin da muke ci. Saboda na farko dai shine, su dabbobin da a can cikin daji suna kiwo, akasari hakukuwan da suka ci suna cin su suna tare da yanar gizo. Yanar gizo-gizo. To suna cin wannan hakukuwan tare da yanar gizo, tare da kashi na ƙwari da tsuntsaye da bi, haka nan suke cin su. So kuma yanar gizon nan da suka ci wadda aka itatuwa wadda aka samu suna ci. Kai an sun ka ci yanar gizon, kai an ka yanka naman ka ci. Duk wani illa da tamma naman, tamma dabban nan fa, kai ma fa da ka ci naman nan sai ya affecting ɗinka. Ko kana kallo waɗanda ka kiwo cikin gari su zo su sha ruwa ga kwata, kuma kana kallo kuma a yanka naman ta kuma ka ci. To kila ko kuma tunkiyar nan ya kasance ko rago ko saniya tana da ciwon anta ko ciwon suya ko wani abu, an yanka ta, an je an kai ta mota, kuma kai a zo a yanka maka farfesun kayan cikin kuma ka je ka sha. So waɗannan abubuwan mu suka Muke da ita, saboda gaskiya an ci amanar dabbobi da yawa. To alhamdulillah, a cikin yadda gaya maka wannan kamfanin, shirin da muke da su shine mun shiga One Belt One Road. One Belt One Road shine wani shiri wanda gwamnatoci suna iya ba ku ainihin abun da su suke amfani da shi don ci gaban mutanensu. Ba ma sun shi ne don a sayi ƙasashen waje ba. So mun ma a matsayin mu na gwamnatin jiha muna da wannan trade, muna iya shiga kowace ƙasa mu nemo ainihin gwamnati abun da ta yarda da shi, wanda ke da a gama bincike, duka ƙwararru su gama nasu bincike a laboratory, a tabbatar da ascertaining ɗin shi. So wannan hakin da ka gani da wannan shinkafa abun da take yi irin ta abun da yake yi 15 tons yake yi per hectare. Alhali sai ka gama yawo har America ai haka samu mai 7 ton per hectare iri ɗaya. So a duniya shine na farko. So mun zo yanzu haka muna da shi, mun zo mun shikka irin yanzu haka.
Kuma ƙasar mu za ta yi da shi.
Ƙasar mu mun riga mun auna, mun yi soil sample da komai. Yau shi yasa har muka yi passing aka ce okay, to mun ana iya ba mu iri mu zo mu yi amfani da shi. Tunda dama abu in kana neman shi sai ka tashi ka tsaye kake neman shi, wanda bai zo gida ya zo same ka. So mu koma ga maganar dabbobi. Shi kuma wannan hakin, to a duniya shi kuma ya ɗaya daga cikin hakin daga duniya gabaki ɗayanta, idan dai dabba tana ci ne, duk wani ciwo da aka jikinta, da izinin Allah ciwon nan zai warke. Sannan kuma za ta dawo da ainihin lahiyarta na jikinta. Gashin jikinta ma in an ka ce a cire kwatarta, za ka ga irin girman da fatar take da shi da kuma irin yadda lahiyar dabbar nan take. Sannan idan a ce saniya tana cin wannan hakin, lalle lalle tana iya baka akalla lita 40 ko 50 na nono duk yini. To muka tsaya muka ga to duk abubuwan ga da ake cewa dai gashi, to kuma sannan abun ga ashe mu yake affecting mu 'yan adam, saboda muna cin naman dabbobin ga alhali abincin da suka ci ba mu da control na abin da su dabbobin ka ci. Shi yasa naman na ƙasar mu komai kansa ba za ka iya kai shi ƙasar waje ka sayar ba. Ba za ka iya yanka nama ne ka hitar da shi wata ƙasa ba. So amma in tana cin wannan hakin, lalle lalle wannan hakin naman mu kana iya kai shi America, kana iya kai shi Dubai, kana iya kai shi ko ina a duniya kake kai. So kuma hakin nan ana dasa shi yadda ka san ana dasa rogo. Yadda ka san ana dashen rogo ko ga rani ana iya zuwa a zo a daddasa shi, a kikkira a kikkira a daddasa shi. So kuma in muka shikka shi yana yin tsayu kamar irin na dawa yake, karan dawa. To amma sayu ne suna yin tsawo ƙasa ko ba su yi rabin falwaya ba ko tsawon falwaya ba sai kaɗan. So saboda haka in muka shikka so guda, daga nan har shekara 50 ko shekara 100 ba za a sake shikka ba. So mun ɗauko shi yana hito duk wata sai ka girbe, duk wata sai ka girbe. In ka girbe a niƙe, dabbobi suna ci. So in kuma dabbobi suna ci za su yi lahiya, za su baka duk abun da yake buƙata na nono. Sannan lahiyar su kuma naman su kana iya yanka ta a kai shi ƙasar America a sayar, duk inda zai iya passing na game da laboratory test na lahiya na hygiene zai iya passing a duniya. So muka yi ƙididdiga muka gano wannan hakin yanzu haka an ba mu shi, mun zo mun shikka shi, ya girma, ya yi tsawon da yanzu haka ya kamata mu je mu sare shi. Don last time ma mun je mu ga yadda za mu yi fara saka shi a ruga. Allah da ya sa wani ibtila'i ya samu gari, amma dai muka yi da Allah da ya hitar da mu, saboda ana kalla da abin da muka yi ci gaba kuma ci gaba ne ko ina yake. So muna da niyyar wagga damuna da izinin Allah za mu shikka wannan hakin, ba wai za mu shikka shi a ruga ba, a'a. Duk inda muke da kariyar hamada, inda hamada take gurgusowa, erosion haka, Da zaizayar ƙasa, da inda yashi yake gurguso muna wurin yana zama hamada, to duka za mu shikka wannan hakin saboda a reclaiming ɗin wannan wuraren.
kamar erosion haka, zaizayar ƙasa.
Saman tsaunukan mu ma waɗanga da kake ganin su irin na Maru masu ƙasa, duka za a iya bi a daddasa su a shikka shi. Makin ka ga sabara, to sai dai ka zo ka isko wannan hakin ne shi yake nan dare da dare shekara.
So waɗannan wurare da aka gyara a kwanan baya, za ka iske kusan kun ɗauko tsarin banda sprinkler da kuma canal canal wanda ya haɗa ƙananan hukumomin, musamman waɗannan Mafara, Bakura da ita Maradun a waɗannan yankunan gabaki ɗaya. Kuma abu na farko shine sai aka fara sa tarbiyya a ciki, ma'ana discipline a wajen kula da waɗannan wurare da kafa ƙungiyoyi da za su sanya ido a kai. Wajen faɗaɗa wannan shiri yanzu, wane mataki ake kai? An shiga kashi na biyu ko ana kashi na farko?
Eh, gaskiya muna kashi na biyu yanzu haka. Saboda kashi na farko shine shigo da iri. A zo a shakka shi, mu yi harvesting iri wanda zai isa mu ba manoman mu. To alhamdulillah iri na shinkafa an tanade shi. Shi wanga iri na shi Placitum giganteum, ana ce mashi Juncao. To shi ma an tanade shi. Yanzu haka ya girma, ya yi yawan da za mu shuka shi a Gumi, za mu shuka shi a duka yankunan Ɗan Sadau, za mu shuka shi a nan yankunan Maradun da inda dam ya jaye na ruwa, da kuma wajen 7,500 hectares a Garuga. Duka shi ma za mu je mu sa su waɗannan ƙungiyoyi, su ne za su je su daddasa abinsu. So in sun ka daddasa abinsu kuma su za su yi wannan business ɗin na wannan harkar hakin nan na inda sun ka daddasa shi. So saboda haka ƙungiyoyi ne in suka je suka yi rijista da mu, hatta da su wanga ɓangaren na shi harkar dabbobi. Akwai ƙungiyar su sunanta ZAHUK, Zamfara Animal Husbandry Cooperative.
Zahu kenan. Eh, Zahu. Zamfara Animal Husbandry Cooperative. A Zamfara Animal Husbandry Cooperative gamayya ce ta masu kiwon Pangoshen da Miyetti Allah Cattle Breeders Association da masu kiwon kaji da masu kiwon kihi. Su ƙungiyar su kuma su suke da wannan. So su kuma tasu ƙungiya Zahu ɗin nan, duk wanda an member, lalle lalle a inda ita kamfani ta shika nata hakukuwa, duk sati za ka rinka zuwa kana ansa hakkin da haka ba dabbobin ko cikin gida kaka kiwon su. Saboda abin da ya sa muna son lahiyar dabbobin da muka ci ta ba zama effective. Saboda mi? Saboda mu mutanen jihar mu su muka damu da su su samu lahiya, ba wai mu dinga ciwar da kanmu abin da ka cutar da mu ba. So duk waɗannan abin da kai gani mutane ka ɗauke wai sai ka yi saniya 50, 100, kaza, duk shirme ne. Saboda abin da ya sa ba ta hana ka wahala ba. Amma yau kana da saniya biyar, tana baka duro guda na nono kullum. Baka da matsalar da za ka zo. Kuɗin nonon nan ya ishe ka, ba sai ka ta yawo ka ta kuma kana aika su cikin gida. A ƙarƙashin wannan shirin ma akwai wani abu da shi mai girman gwamna ya yi haɓasa. Alhamdulillah, sai a yi mashi godiya in ji mutanen jiha, saboda ya samar da wani program na digitalization na land policy. Land policy documentations using American, one of the best software da duniya take amfani da shi. Wanda ko Dubai ita take amfani da shi ta yi management na dukkan al'ummomin da a cikinta. So mu yanzu haka Zamfara State muna da certified wannan software ɗin a cikin Zamfara, wadda shi mai gwamna ya ba mu dama aka sau ƙarƙashin ita wannan hukuma ta mutum mai ramko, wadda ba wai wannan ba, hatta land policy files ɗin nan da ka gani. Idan aka ce yau gidanka kana da wannan certificate ɗin ko gonarka ko wani kaza naka, so ba sai ka tsaya jiran gwamnati ba. Kai da kanka za ka iya samun kanka investment na gonarka da kanka. Sannan idan muka yi shi, duk wani wanda a wani yanki wanda yake da gona ko wani abu, ana kallon shi, an san inda certificate ɗin shi take. In ka zo za ka iya scanning ga waya ma a ga document ɗinka ga sunan sun hito. So kaga an riga an yi centralization. Haka ita wannan software za ta yi amfani a ko'ina, a asibiti, a irin su Ministry for Local Government, Ministry of Justice, duka inda wani file yake wanda ake son a sashi a iCloud. Zamfara ba sai an sanna ana ta wai yawo da file ko wani kaza, a'a. So gano zai iya ganin komi da komi a cikin ofishinsa kai tsaye.
Na'am. To Adamu, ina jin Dan Maliki muka bashi awa 3 yana iya ce.
Eh, yana iya canza gaskiya.
Amma ina jin Ɓangaren noman rani bari mu dan dakata da shi.
Bari mu dawo ma'adanai.
Tafi ɓangaren ma'adanai. Amma kafin lokacin, ina jin bari mu tafi hutun rabin lokaci.
ɗan Faɗa duk abin da muka yi magana ne a kai. Duk kaga ya bayyana da masu kamun kihi da mahauta da ne sauransu. To duk kaga suna cikin dam da Bakalori.
Maganganun da Dan Maliki yana jin kaɗan ɗaya rage
Eh, daga ciki ba.
To ina jin mu dawo kan ma'adanai. Sau da yawa 'yan jihar Zamfara suna ji sai dai su, amma kusan duniya ta san cewa jihar Zamfara akwai ma'adanai. Kuma a iya bayanan da ka yi a can baya da kuma ainihin buƙatuwar son jama'a su jima shi ne ma muke da shi. Wanda kusan ainihin ganin cewa sun zama kuma haɗa jihar Zamfara da al'ummar jihar Zamfara suna amfana da su.
Alhamdulillahi, wa sallallahu ala nabiyil karim. Wannan magana ta ma'adani, a matsayina na musulmi, in zai magana a kanta ya kamata mu koma a cikin Qur'ani. Allah ya magana a kan abubuwan da arziki a duniyar ka. So in zaka nemi komai ya kamata ka koma cikin Qur'ani ka gano shi mina da shi. Aya guda cikin Qur'ani ka ɗauka ta ishe ka don zaman ka da duniya. Faɗin dai karatu ne zaka in zaka faɗa ta. So Allah ya magana su. Suna nan, Allah ya magana zinariya, lu'u-lu'u, murjani, yakutu, baƙin ƙarhe da farin ƙarhe. To sai ka tambaya, to ina suke? Ai kowa ya da dole akwai su. Addini ne ya kusan da mu. Ba wani kahin ka tai ko ina na karatun zamani ko na wani wuri. Ya kuma cikin Qur'ani mu ɗauko Allah ya magana arziki. Sai magana zinariya, lu'u-lu'u, murjani da yakutu da, amma yau zaka tambayi mutumin mu lu'u-lu'u, ya san addini, ya san amma bai san lu'u-lu'u ba. In ka tambaye shi yakutu, bai san yakutu ba. Farin ƙarhe, in ka tambaye shi, eh, to sai ya ce illa dai ko sanhola ma ko kaza ko ba gaskiya.
Gaskiya.
Amma su ga karatu na zamani wanda ake ce ma in ka je ga karatun wannan harka ta kirkire, tun daga cikin Qur'ani mun sani Annabi Dauda yana daga cikin mu'ujizojin da Allah ya bashi. So tun suka mai da shi ya koma periodic table.
Wannan karatun mu nan ƙasar bamu da shi gaskiya. Yana can cikin littattafan farko ne. But amma tunda an fassara su da Turanci, so sai in ce mutane periodic table. Wanda a scientist ya san abin da nake nufi da periodic table, in ce maka periodic table. So in zan magana akan ma'adani, ya kamata a matsayina na research officer in ɗauko maka ɗungurungun periodic table in aza maka gabanka. Saboda me? Saboda mutane su yi fahimta menene ake ciki. A akasari mutanenmu abin da an ka ɗauki abun ma ya wuce duk yadda mutanenmu suka ɗauke shi. Saboda ana ta wannan abubuwa da sauransu, mutanenmu duk abin da ake yi nan ana dai yi ne, amma ba abin da ake yi ba. Matsa akasari ma ana samun cutar da rayuwa, kamar yadda ni nake faɗa na cewa mutanenmu ya kamata mu gaya ma kanmu gaskiya. Masu ɗaukar illegal mining a ce okay, to an hana mining da yanzu Zamfara, kowa ya sani. An hana mining Zamfara ba wai don babu masu ilimin wannan karatun ba ko masu bincike ko wanda suka bincike suka shahara a duniya ma, wanda kila duniya ma tana iya ɗaukar su a ce su wajen wuri su yi bincike bincike su gano menene za a yi don saboda Afirka ta ci gaba ko kuma Najeriya ta ci gaba ko kuma kan wasu abubuwa. Ni gaskiya ina daga cikin su wanda in dai a yi bincike ne ga komai za ka iya tambayar da ɓangaren ma'adani, za a iya baka amsa. Ban yi tsammanin akwai wani Bature ko Bature ko ɗan China ko India wanda zai iya zanna ko a aji ni ka wuce ni ba. So saboda ni bincike ne kuma kowa yana iya zuwa ya je. So ana ce ma mutane shine waɗannan abun da ka ji na faɗa a cikin bayani. So suna nan an buɗe su a periodic table. Periodic table ɗin nan duk wani abu da ka sani sinadarin duniya wanda duniya take amfani da shi da duk waɗannan gadget ɗin da kuka gani nan muna magana, har ana jan mu can duk inda aka jan mu. Akasari duk daga waɗannan abubuwan ne daga ƙasa. Sai dai daga yawan karatun mutanen mu ne bai kai can ba. Wasu abubuwa da ka gani na pharmaceuticals na duka chemical compositions ne. So chemical compositions ɗin nan suna nan da yawa. So shi yasa muke ga tausan shi gwamna, alhamdulillah, shi a kwamishinan farko na Zamfara tun da an kai Sokoto, shi a kwamishinan farko, mai girma gwamna ya yi duk yadda ya kai akan yadda za a haɓaka Zamfara. Yana kwamishinan environment and solid minerals. Har ya je Abuja, ya yi makamai na national security and public safety, and public safety wa other public safety, ya yi iya ƙoƙarinsa na yadda za a samu mutane sauƙi na waɗansu abubuwa. On public safety mun yi bincike sosai. A mutanenmu da suke yin gina haka, ana cirowa daga ƙasa su shiga, ana loto, ana wane ne, suna cutar da kan su lahiya. Ina magana akan lahiya. Saboda chemical composition ɗin da haka shaƙa, in ka caka daga, in ka caka diga, ya kana shaƙa, to kana shaƙa wasu gubobi da yawa waɗanda kai baka san su ba. Amma duk wanda
kusan shekara 20 kafin su muhimma da
jikinka, wani su ma yana sanadiyar rashin lahiyar su, wani ciwon su ko ciwon da kuma wani ma sanadiyar rasuwar su da damar su. Mutanen mu sun sani. Sannan rashin sani ne saboda abin da ya sa a gwamnati ba ta yi abin da aka ba da dama saboda a samu mutane sauƙi akan wannan ba. Abin da ya sa abin da suka nema, za ka iya cewa ko iron kaka nema, ko azurfa kaka nema, ko copper kaka noma, ko wani dutse kaka nema, ko tagulla. To amma ka ɗauki wani abu da ya yi waɗannan abun da kaka nema daraja kuma ka watsar da shi saboda baka sani ba, baka kai laboratory ba, baka auna ba, baka san abin da ka watsar ba. Kai dai abin da ka gani ga ido kaka nema, wanda kila wani abun kuma baka iya gani ne ga ido, ko nan ba za ka gan shi ga ido ba. Abin da za ka gani ga ido kila yana can nisan da kai baka iya zuwa can ƙasa wannan nisan a ɗebo shi. Wannan duk mishi-mishi ne na sama wanda ya tattaso. So saboda haka, alhamdulillah, cikin iyawa Allah yanzu haka mun samo a gwamnatin tarayya ta baka mu takardar cewa okay, mu gano waɗanda suke da karatun mining engineering ko mining engineering ko geology ko wani abu. Yanzu haka mutum 100 za a yi musu workshop na wata 2 a Jos. Mu yan Zamfara yanzu haka a nan Federal Mining Office shine sakatare namu na wannan hukuma ta Meremco. So nan za mu yi accrediting, mu tantance mutanen da za a tura su, a je a tura su su ƙaro waɗannan ilimukan waɗanda mu muke da su. Saboda ita duniya ana son abu komai a faɗaɗa shi. So alhamdulillah, a Zamfara State ka gama rating ɗinka duniya gabaki ɗaya, in ka je ka duk inda ka ce Zamfara State, an yayata mu da harkar wannan tsaron da sauransu. Amma kuma in an kai maganar ma'adani ko noma, to an san da ƙasanmu ba tamka ba ce ga duk wata ƙasa da a duniyar ga.
Wajen ma'adani.
Wajen ma'adani da kuma kyawun ƙasa ta noma. Saboda ma'adanan sun samu ƙasar tamu ta yi kyau. Ya kasance akwai wuraren da in ka yi shukka ma ko taki ba za ka samu. So muna da abubuwa da Allah ya albarkaci ga ƙasar da gare da ita sanadiyar magabatan mu, addu'o'in da aka yi da kuma mu dai namu rabo da Allah ya kasa ya bamu. So alhamdulillah, abin da an matsala dukkanta, wallahi mai girma gwamna ya kai ƙarshen duk wata matsala ta ma'adani a jihar Zamfara. Saboda na ɗaya abin da zan gaya ma shi ne, ba jihar Zamfara ba, wallahi duk West Africa a processing plant da muke da shi yanzu haka a Zamfara State, saboda dai bani nemo mutane ne masu doka, yan ka ce kar ku yi to ba za ku yi ba. Amma ina mai gaya ma duk wani ma'adanin da akwai a ƙasar nan Yau Zamfara State muna da processing plant wanda ana iya tace shi, ba sai ka kai shi China ba, ba sai ka kai shi wata ƙasa ba ko wata ƙasa ka je kai processing ba. Girma gwamna, yanzu haka muna nan, ni tace majalisa Anka ne, na yi scout, ina ɗan makaranta, na sa abin da annan, kuma ni Anka abu harin ilimi. So waɗanda suka zo mun ba shawara, aka zo aka kafa shi a cikin garin Anka. Yana nan, mu kamfani ne a ƙarƙashin wagga hukumar da shi mai gwamna ya kawo waɗanda mutane. Muna da yawa daraktoci waɗanda duka members ɗina ne a Miramco. So alhamdulillah, mun jawo da aka ce mu jawo ma jiha ci gaba, mun jawo. Yau muna da processing plant ɗin da wallahi yau Allah na tuba yana iya niƙa 1000 ton every day. Sannan kayan a tada shi akalla sai an aje kamar abin da zai riƙa na wata 2 yana aiki 24 hours non-stop. But amma capacity ɗin shi yana iya yin wata 6 yana aiki 24 hours non-stop. So an gama, mun yi installation, an kunna, ya tashi, komi is ready. Kai wallahi ina mai tabbatar ma hatta da duk abubuwan aune-aune, kai hatta abun da za a buga sule na gold, na copper, na iron, na mene ne, wallahi duka muna da su ƙasa Zamfara yanzu haka. But amma saboda akwai doka ta gwamnatin tarayya da cewa Zamfara State ba za mu taɓa ba, ba za a yi ma'adani ba, an yi mana shi da Allah dai ya san dai abin da annan. But amma ina mai tabbata ma in yau an ka ce an ɗaga muna jihar Zamfara, an cire wannan banning ɗin, wallahi ba wai magana zinari ko wani abu da sauransu a je a iron ore kawai, wallahi mutum miliyan 2 muna da wurin da wallahi za mu yi aza su kullum sai ka samu 10,000 daga nan har ƙarshen rayuwarka.
To kai ka zama kusan sun maye gurbin
To, masaka. Masaka ba to. To, misali yanzu shi wannan bayani da kai na wa'annan wurare, idan har za a kafa shi ya zan an samu mu al'umma ayyukan yi wanda zai hana zaman banza, ya zan kowa ya dogara kan shi kamar da kai bayani. A ina ne wa'annan ma'adanai suka yawa inda ya kamata a ce nan ne, banda Anka da kai magana akai?
Ok, to alhamdulillah, mun yi site ɗin abun a Anka ne saboda Anka ita babban masarautar mu a jihar Zamfara. Yadda an ka ce jihar Zamfara za a ce sarkin Zamfaran So alhamdulillah, nan muka ga cewa nan a cibiya ta jiha.
Anka.
So yana da in sarki Zamfara ya tsawata ma yau kowa jihar Zamfara, kowa zai yi magana da sarkin Zamfara ya ce.
Haka.
To harka ce ta aiki da al'umma da jama'a. Su sarakuna uwayenmu ne, kuma su an gaba, kuma su adda ƙasa. Yau ko kamfani ya taho, in sarki ya ce bai da buƙata ta cikin jiha ta, cikin ƙaramar hukuma ta, ni doka ta bani dama a matsayin ofis ɗina in rubuta ma minista cewa sarkin ya ce bai da wani kamfani ba. Kuma dole sai an soke lasin. So daga cikin hikimomin da Allah ya sa muka samu shine ga baki ɗaya su uwayen namu sarakuna sun fahimci abun, kuma suna da tarihin abun. Kuma mu da mun kai bincike bincike, in mun ka faɗa musu wuraren da abubuwan nan suke a cikin ƙasarsu, kowane basarake ya san lalle abun haka ne kuma gaskiya ne. Yanzu take for example, yau in ka ce man gobe Dan Maliki ana son a ba mutum miliyan 2 aiki cikin Zamfara, inda mutum zai samu dubu goma goma kullum. Kullum zai iya samun 10,000, mutum miliyan 2 ɗin, kuma daga nan har iyakar rayuwa ta. Ka ce faɗa man wuri guda ko biyu ko uku, wallahi ina iya kawo ma 10 a iron ore kawai, ban ce wai gold ko kaza kaza ba, suna nan sun yi tsaunuka.
Biyu biyu sau
Mutum miliyan 2 biyu sau 10 a iron ore kawai, wallahi na san wuri 10 wanda bincikenmu da an kai tsakanin Ministry of Solid Minerals Development ta jiha da ta tarayya da abin da akwai ga Nigerian Geological Survey Agency. Abu ne wanda ƙididdiga ta ilimi, wanda in ma kana son ka ga yawan abun ana iya sa satellite a gwada ma cewa eh, ga yawan abun nan yanda yake, kuma ga wurin nan ga abun da yake. Sannan waɗanda nake magana abun nan, su waɗanda suka san abun sun san eh lallai abun nan haka ne. Jani yanzu misali a yankin ƙasar ga ta Maru, akwai wani wuri ana ce mishi Dutsen Dunkani. Dutsen Dunkani ɗin tun daga ƙasa har sama, wallahi tallahi tsauni ne, duk baƙin dutse ne. Kuma one of the best grade wanda duniya ana neman 62% a China, amma namu nan ne ga 70% yake tun daga sama. Duk ranar da ya sha miliyoyin shekaru da sun wuce. Wanda al'amari ne wanda tsauni ne. Iya kai a karkara wa mutane duk a ce kai ton guda kana da 1,000, ton guda 1,000. To ga yini kana iya yin ton 10, saboda buhu 5 na siminti ya yi ton, saboda nauyi gare. Kuma aunawa ce za a yi ton ɗin nan na nauyi ne. Wannan ina maka ɗan ƙididdiga kaɗan wadda okay, in kamfani zai fara aiki, tunda wannan kamfani yana buƙatar ton 1,000 kullum yanzu a Zamfara. In kowa zai zama leburan ma'adani a Zamfara, wallahi tallahi bai iya ci da wancan kamfanin. Kamfanin da muke da shi, wallahi duk wasu Afirka sai an rinka kawo musu kaya, da duk wani kayan da za a yi ta Najeriya sai an kawo shi Zamfara. So mun yi shiru ne saboda an samu wannan takunkumin. Shi yasa mu faɗi mai akwai kamfani Zamfara, kuma gashi mai girma shugaban ƙasa da ya ci, ya ce zai taho kuma ya ƙara ya muna wata processing plant kuma a saboda a Zamfara. Saboda abin da mutanen ba su fahimta ba shine, a hita batun tsaunuka ko da abin da a cikin ruwa, a cikin gulaben mu ma, saboda an kai ruwan sama Allah cikin hikima ta zai wanke ke tsaunuka da ƙasa gaba ɗaya sai a ci gulbi.
So gulbi kamar wani wurin tankaɗe ne. So duk wani abu da a sama ya tankaɗe ne, ya wuce, ya wuce, amma mai nauyin na zinari, azurfa da suna nan cikin yashi can ƙasa. So yashin gulbi ɗaya ya ishi mutanen jihar Zamfara ba sai
Kai ɗan Maliki, radda duk kusan ayyukan suka fara, ƙila sai ka lalabe mutum birni ka rasa shi.
Eh, duk ana
Gaskiya. To in dai kana da kishin jihar Zamfara, yau bai kamata da haiwa da wuƙa da wani abu da aka ce ma ƙarhe ko bindiga ko wani kai, to baka sai da naka ƙarhe baka tai ka sau na wani. Ya kamata kai ma Zamfara ka ce ka sai da naka ƙarhe. Yau wuƙa in ba ta Zamfara ba ce, bai kamata ka sai ta kai amfani da ita ba. Ko a ce wani balantana a ce wani abu wai kana iya zuwa ka je ka sau wani makami don ka yi amfani ma ka yi ɓanna da shi na ƙarhe. Duk wani abu da aka ce ma ƙarhe, waɗanda abun da na faɗa, baƙin ƙarhe, farin ƙarhe na Zamfara, in dai kai baka tai ka sai da naka ba, to ya za ka tai ka sau na wani? In kana da su tsauni tsauni suna nan. Yau muna da iron ore ɗin da wallahi wasu sun kusa irin girman duwatsun ga na Kura da sauransu, suna nan cikin yankunan Maru, Zangin Maru, Kano, suna can sun ta tafiya har su Ɗan Zare da duk wasu yankuna nan da ka gani duka su. So ita ga bincike ne.
Na'am. 08084176761.
Don ya kamata masu sauraron mu su ji tasu gudunmawa.
su ji wannan Magana a kai. Fatar mu shine, daga cikin ƙalubale, mu ce Allah shi tabbatar mana da zaman lafiya. Na'am, domin ci gaba da waɗannan ayyuka. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Muna jin ka. Wa ke kan layi? To, ka kauce abun nan, 080. To, Rabiu Tankuls, muna jin ka.
Ina yi wa barka da zuwa yadda ya zo lafiya, kuma Allah ya sa ya koma gidan lafiya.
Amin ya Allah.
Yana jin ka, Tinkles.
Kuma babu shakka irin bayanan da ya babu wariya a cikin haka take. Domin su ɗanyen man fetur. Mu kuma da Allah ya tashi ba mu siya ba mu zinari da azurfa da sauransu. Wannan muna ma Allah godiya. Sai dai a nan kira na ga al'ummar jihar Zamfara na ganin cewa mu yi ƙoƙari mu tabbatar da cewa mun ba mai daraja gwamna haɗin kai da goyon baya na ganin cewa wa'annan ma'adanai Allah ya sa yana kan mulki ne za a zakulo su domin al'ummar jihar Zamfara ta amfana.
Amin ya Allah.
Allah ya taimake shi babban bako. Wani jawo hankali za ka yi na ganin al'umma cewa an ba da haɗin kai da goyon baya na ganin cewa mai daraja gwamna ya koma kan kujerar shi, tunda mun gama mun auna, mun yi hange, mun gano cewa yana da manufa mai kyau. Wannan manufa ita ce muke fatan cewa Allah ya gwada mana ya koma kan kujerar shi 2023, na ganin cewa wa'annan ma'adanai ya zama lokacin shi ne aka zakulo su, aka fito da su domin me? Domin al'ummar jihar Zamfara ta amfana, kuma jihar Zamfara mu yi alfahari da duk wanda ya shigo jihar Zamfara ga yadda take a gada ya ganta a halin yanzu, zai ce lallai tabbas mai daraja gwamnan jihar Zamfara ya yi wa mutane talakawan da ya yi alƙawarin cewa za a gina ƙasa, za a raya al'umma. Ya zama na wannan alƙawarin da mai daraja gwamna ya yi, to a tabbatar da cewa an ba shi haɗin kai da goyon baya domin mu tabbatar da cewa abubuwan da muke sa gaba muke mai zaton cewa zai zama jajirtaccen gwamnan da ba za a samu gwamnan da zai yi aikin shi ba. Wannan ina son da Allah daga ƙarshe kai jawo hankalin al'umma na ganin cewa an ba shi haɗin kai da goyon baya. Allah ka tabbatar mana da zaman lafiya a jihar mu ta Zamfara.
Amin.
Wannan gida naku Suleiman Lawali, Allah shi ƙara ɗaga ku domin Ko nan ma gidan rediyon nan naku da kasan in na shiga wani ne da kasan na shiga America, wallahi haka nake gani.
Amin ya Allah.
Na gode.
To, mun gode.
Mai girma ɗan Maliki, kaji.
Na'am.
A Rabi'u Tunkus.
Daga bisani daga ƙarshe ina jin sai mu 08084176761.
Sai a ba da dama ka ba su.
Assalamu alaikum. Hello. Hello. To, a jaye akwatin rediyo ko a yi nesa da shi ko kuma wayar salular da ke kusa. 08084176761. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. 08084176761. Assalamu alaikum. Hello. Assalamu alaikum. To, layukan ne suna ta karafkiya da juna. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum assalam. Malam Suleiman Lawali Biso, ya ƙoƙari, ya aiki,
Barka da wannan lokaci. To lamba ta kai ta kaɓe ta kusan mutum shidda.
Ok, to suna na Sa'idu Gargin Magaji Rakamniya daga tashar Rawaya, ya aiki?
To alhamdulillah. To ina jin ku yankin ku kila akwai ma'adanai ko?
A ƙwarai, insha Allah. Ina bako barka da zuwa, ya dai zo lafiya, Allah shi muke shi lafiya, kuma Allah ya saka da alheri da na ji bayani.
Ka ji bayanai ne, kuma wace fata kake
Na ji bayanai sosai, to kuma muna fata alkhairi, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi akan matasa su yi ƙoƙari su ba wanga kamfani haɗin kai. Dan idan aka ce neman sana'a, ka tashi ka dogara da kanka yayi. Ba a matashi gai ya ɗoki sana'a ko ya take, ya ɗauke ta da abun nan. Dan mai akasari za ka ga matasan mu sun dawwama su je su yi siyasa ko su yi wani abu. A'a, ga inda ya kamata su nema, su je a neme su aiki. Yanzu idan aka samu yaye da mutum 1000 aka ba shi irin waɗannan ayyuka, ana biya ne 10,000 ko 20,000.
Ana ma magana
ya ta yana irin waɗannan abubuwan. Saboda haka muna fata na'am.
Ana ma magana akwai wuraren da aka iya ɗaukar mutum miliyan 2 so 10.
Shi ne ai ce ma ai kaga ci gaba kenan, he da ma miliyan 2 ai ana buƙata. Yau idan aka yi wannan kamfanin ya ce za a nemo matashi, yanzu idan ka shiga mataso ƙauyuka daban-daban za ka ga matasa ba aiki, amma idan aka nemo su aka aza su ga wannan ayyukan sai ka ga an ci gaba. To amma mai akasari me zai cewa gangance da shi a wannan wurin da aka ware kamar a nan gaban gadan? Akwai inda aka ware don a tace shi da sauransu. To amma yanzu sai na ga wannan wurin ya lalace. Wani ƙoƙari aka gani na ganin cewa an ƙara farfaɗo wannan abu don saboda jihar Zamfara ta ƙara suna akan irin wannan tace waɗannan ma'adanan da sauransu. Yadda ya zo lafiya, Allah shi mai da shi.
Amin summa amin. 08084176761. Salamu alaikum. Wa ke kan layi? Ki buɗe muryarki. Hello. 08084176761. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ka jaye rediyon nan ko wayarka.
Harkokin ya ayyuka?
Ni ce ka jaye rediyon ka ko wayar da ke kusa.
To ba da magana ji na yanzu.
Ina jin ka ranka ya daɗe.
Ya lokaci, ya jama'a?
To alhamdulillah, wa ke kan layi?
Masha Allah, kana magana da injiniya Zayyano Abubakar Dogon Daji na huce Bungudu Local Government, Zamfara State of Nigeria.
To alhamdulillah, duk kai dai.
Mun duka game da tsokacin da aka yi da sauransu game da mu 'yan jihar Zamfara. To amma ka san abu na farko shine zaman lafiya shi ya kau da komi.
Eh to dama ai wannan yana cikin ƙalubale. Yanzu kai bisa ga abun da aka tattauna, wani fata kake da shi?
To duk kyalkyalin zinari, matuƙar an kace maka babu zaman lafiya, to mu kamar zunubi yake gare mu.
Ah, shi ne muka yi ma magana, duk yana cikin ƙalubale bisa ga abun da aka tattauna yanzu.
To shi kenan, babu dama, saboda mu mutane ne na karkara, abin da muka buƙata shine yau a waye gari a ce an zauna lafiya, to duk abin da yake nan shine za a ma ci gaba da amfani da shi, amma matuƙar babu zaman lafiya ba ya da amfani. Don haka nan a duba ta wannan sashen, Allah ya kawo mana lokaci kawai.
Amin ya Allah. Ya kasa, yana cikin ƙalubalen da ake magana.
To ai ka san
Tsaya ma ya fahimci. Na'am.
Shi kowa abin da babba.
Eh, sau da sai ga abun da ake wani na bugun tashar daji. Na'am. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa ke kan layi?
Muna tare ne da Isaac Abdullahi Gidan Gyare, Bungudu Local Government.
To Malam Isaka, ina fatar kana biye da sauraron wannan tasha ko wani lokaci.
Ina biye da tashar ƙwarai ko.
To alhamdulillah, ka ji bayanan babban baƙonmu a wanda fata.
Na ji bayanan babban bako yana yi akan ci gaban jiha.
Na'am.
To Allah ya tabbatar mu da abubuwan da ake fata a yi.
Amin ya Allah, muna godiya.
Kuma Allah ya kawo mu da sauƙin matsalar tsaro.
Amin ya Allah.
Eh, shine addu'a ta to yake yanzu na kama ku ban ji sauran bayanai ba. A tashi lafiya.
To muna godiya.
To kaga bayanin wanga ya sha bamban da bayanin shi.
08084177676. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Muna jin ki.
Ina magana da 'yar amana daga nan.
'Yar amana. To madalla. Kina jin bayanan babban baƙonmu. Wani fata ke? Na'am.
Kuma muna jin daɗi gaskiya da wannan maudu'i da kuka tattauna gaskiya.
Na'am.
Ci gaban abin da kan shi ne burin.
Na'am. Na'am.
Ubangiji Allah ya mu Wannan jagora.
Amin ya Allah.
Wannan na alkhairi.
Amin ya Allah, to mun gode ƙwarai. 08084176761. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Ka jaye rediyon ka ko wayar salular da ke kusa.
Eh, na jaye.
To madalla, wa ke kan layi?
Nura Tiri ne Keze.
Nura Sidi.
Tiri.
Eh?
Nura Tiri Keze.
To madalla, ina fatar kana biye da mu ko?
Ina biye da ku ƙwarai da gaske.
To madalla, ka ji abin da aka tattauna kuma wani?
Na ji abin da aka tattaunawa a kai.
Na'am.
Kamar bayanin da suka yi na cigaban ƙasa.
Na'am.
To game da
To madalla. Mai girma shugaba, ka ji bayanan da jama'a suka yi, kasancewar sau da yawa rashin bayani kusan shi ke hana ma mutane su fahimci ƙasarsu, abin da ƙasarsu ke ciki, da kuma ainihin irin arziki da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya huwace musu. Na'am. To, bisa ga bayanan da aka yi, wani ƙarin haske za ka yi mana kan abin da aka tattauna da kuma ire-iren ƙalubalen da kuke fuskanta dangane tabbatar da samun nasarar ayyukanku?
Na'am. Alhamdulillah. Babban ƙalubalen gaskiya shine bai yi rashin sani ba. Saboda shi rashin sani ya hi dare duhu ma. Haka masu iya magana suka ce. Kaza ta kwana saman dame, sai ta bata sani ba da safe za a yanka ta. Amma saman dame take. So Zamfara, in dai ana magana a duniya gabaki ɗayanta, ni ina magana bisa ga bincike abin da yake nuna. In dai ana magana ƙasa mai arziki, daɗa na noma, na shi ma'adani, na ilimi na mutane, yau ko makaɗan da akwai na Hausa na duniya kusan su duk 'yan Zamfara ne. So in dai ana magana hikima, in dai ɗan Zamfara zai tsaya ya tunani nashi, to sai ka ga in dai za a bincika sai ka ga na shi kowa. So matsalar tsaron nan da kake gani ita ce babban ƙalubale.
Na'am.
Babban ƙalubale ba wai ga mu Zamfara ba, ko ga Najeriya ba, har ga duniya gaba ɗaya. Saboda waɗanda kamfunan duniya yau, saboda yau ana ce, yau yanzu haka na sani China suna da matsala da Australia. China tana sayan first quarter ta sayi iron ore ga Australia, ta sayi na $102 billion ga Australia, first quarter iron ore. Wanda shi iron ore ba zinare ba ne da mutane suka tunani. Tsauni ne ga yana kamar irin na da sauransu, amma shi ba dunkule yake ba, kamar gravel yake haka, kamar kankaru ne za ka tara. So suna nan kuma bayan shi akwai su suna nan kamar da ni magana a cikin Qur'ani abubuwan nan suka fito. Farin ƙarhe da baƙin ƙarhe suna nan, to farin ƙarhe suna nan sun rarrabu da yawa. Baƙin ƙarhen ma su ma suna nan sun rarrabu da yawa. Sannan shi lu'ulu'un ya rarrabu da yawa. Shi suna nan ma'adanan da kai gani, ma ƙaramar abun nan laya kashe su ya sun hi dubu. So yau za ka iya taya gari hewar ƙauyen mutanen mu, dutsen da ka ɗauka kai rihewa da ita, baka sani ba. Dutsen nan da kaka rihewa da su waɗanda an kasa ƙasa, in za a kai su laboratory a auna, ƙila suna iya gina ma gidan sama ba. Baka sani ba. Akwai wasu maginan ƙasa da aka gare mu cikin Zamfara na wasu garuruwa, mun sani, mu mun kai laboratories nan, mun san abin da annan. Maginan ƙasa ce, za ka isko shi gihon ƙasa guda, in za a ɗauki ƙasar ta a kai ta laboratory, a yi test ɗinta, in ga wannan maginan ƙasa inda mutanen wannan ƙauyen suka gina. To sai ka ga shigewar ƙasa guda ƙila in ana iya twatsa azurfa ko wani wurin ƙarhen da ƙila yana iya gina ma gidan sama ma. Amma kai rihewa ka je ka gina ko ka gina abun nan. So mai girma gwamna, alhamdulillah, in dai kana magana science and technology ne na duniya, to su mai girma gwamna su a gaba. Kowa ya sani malamin makaranta ne introductory technology a nan dai jihar Arewa yana ɗaya daga cikin waɗanda na farko farko waɗanda sun ka faɗakar da wannan al'amari. Ko suka karantar da 'yan makaranta sosai a ɓangaren technology. Ni ina cikin su. Kuma akwai iri na suna nan da yawa ɗaliban shi mai girma gwamna. So ya kamata ko hulɗa zaka yi da mutum ka san wannan ne ka hulɗa da shi ga harkar rayuwa. Abin da ake ciki ɓangaren ruwa da sauransu ba, ya yi aiki a ma'aikatar ruwa ta tarayya, ya yi kowa gama sanin abin da dam ɗin mu yake ciki da abin da ya kamata ya mashi. So kuma sannan ɓangaren ma'adanai shi a kwamishinan farko na ma'adanai na jihar Zamfara. So ko za ka yi mutum abu yau kai mishi adalci. Duk wannan abubuwan da kai gani wasu su suka biya mana mu je mu yi research. Ba ni da kaɗai ba, akwai most of the planning officers suna nan a local government a Zamfara State. Suna nan da irin wannan ilimin da suka ji mutane ina magana, su ma suna nan da irinsa. Wanda duk tare muke muna da forum na director na planning officers. Wanda kowace local government abin da kuke ciki, ko da yaushe muna nan riƙe da junanmu, ya za a haɓaka kaza, me an ka gani wuri kaza ka kawo a kai laboratory kaza, har ƙasar waje sai a kai laboratory saboda a gano mina na akwai wani.
So duk wani abu da akwai yankin Zamfara, alhamdulillah, duk mun tara shi a kundi. Abun da dai muka jira gwamnatin tarayya ta bamu dama a ce Zamfara yau an buɗe musu mining. So in aka ce an buɗe, kuma alhamdulillah duk wasu abubuwa na harkar tsaro da sauransu, mutanen mu duk talauci. Da akwai da dama talauci ya yi contributing na shiga yanzu da shi ciki matsala ce, in baka bashi ba wani ina da hankali, wani bai da hankali. Yawa, to rashin aikin yi, su kansu jami'an tsaro, an ka ba mutane aikin yi, sun sanar cewa eh, lalle lalle waɗanda ya to ka tai ka tun da safe har ƙarfe 2 kana aiki, ka gaji. In ka dawo kwana za ka yi, ba za ka iya taya kai wani abun a sha ba, ko a tai wani wuri ma, ko wani ce ma ta mu tai wurin wani yawo, za ka ce wallahi na yi aiki na gaji. Ya kamata a diba su saboda a samu mutane sauƙi, duk waɗannan abubuwa za su ragu. Yau in an ka ce yau jata a ce yau akwai dutsen Dunkani, mutum miliyan 2 suna iya hawa ko 3. Nan gabas gidan Jaja, can yankin Damaga, yankin Bakura, yankin Mahara, suna nan, babu inda ba a kai mutanenmu. Kuma muna da processing plant wanda in kowa zai zama mai yin harkar ma'adani a Zamfara, yau Zamfara State, mai girma gwamna cikin riƙonsa da izinin Allah, an riga an kammala processing plant a cikin jihar Zamfara, muna da shi, wanda duk abun da zaka ɗauko in ka kawo, kila in ka tai can ƙasar da zaka iya zinare haka ne ma. To ka tai ka watsar da platinum, ka watsar da rhodium, ka watsar da palladium, ka watsar da waɗanda duk da ka samu sun yi zinarin tsada, kuma kai duk ka watsar da su. So amma in ka ɗauko ƙasar ka misali cooperative company bai ansa sai ga cooperative. So ko da yaushe muna gwamnati, mai girma gwamnati ma mutane shawara su shiga cooperatives ɗin nan, mining cooperatives, maize cooperative, cotton cooperative, animal husbandry cooperative, duka suna nan ai designing a Ministry of Cooperative, suna nan a Gusau. So mutane suka shiga, duk wanda ka shiga inda ka zama member, an registration ɗinka, an san ka, ga sunanka, ga komai naka, duk abun da ya taho na abun da za a yi, kiran waya kaɗai za a yi, wani ku kawo mutane 100 kaza za su yi aiki kaza amma ƙarƙashin ku. Kamfani ba ruwan shi da mutane haka individual, amma dai cooperatives, duk cooperative inda za ta kawo ma kamfani buhuhuwanta, za a je a auna a laboratory a gani, ok, kana da yawan zinare kaza, kana da yawan azurfa kaza, kana da yawan platinum kaza, kana da yawan palladium kaza, kana da yawan azurfa kaza, kana da yawan kaza. Za a lissafa duk waɗannan abubuwan da sun ka yi suka zama depicted a laboratory analysis naka, sai a biya ka kuɗin shi da ƙasar ka. Yau ko ƙasar katangar gidanka ta kawo, ko ƙasar rahewar ka ta kawo, in dai tana da waɗannan sinadaran, ko kugu ne ka za a ce ma eh to in ka kawo buhu guda za a ce ma to eh ka ce kana iya kawo mota guda, mota guda za ka iya samun abu kaza. So kuma kamfani ne ga wai an yi yadi wanda duk wanda ya kawo nan zai ajiyewa. Daga nan su kuma wasu manyan jiha kuma wasu diloli za su iya saya ga hannun wanga, wanga ya saya ga wanga, wanga ya saya ga wanga. In ma cikin daji ne, in kamfani ya ce za a yi, okay, to cooperative ana iya baka, an ka je aka auna, ana iya baka promissory note. An ka baka promissory note, ka je banki, banki su biya kuɗin ka. So shi kuma kamfani gashi nan, saboda abin da ya sa muka jawo hankalin al'ummar mu na jihar Zamfara shine, shi ba gaskiya ba ne a biɗa ga shari'a. Kai dai a samu sa'a. Yawa, amma dai duk abin da za a biɗa ga shari'a kuma a biɗe shi cikin halali, ya kasance ka ci kihi ka cire kaya kuma ka san halali ka ce ci. So shi wannan yana da muhimmanci gare ka da rayuwarka da kuma ko gobenka.
Sai Dan Maliki, kana magana batun cooperative, kawo mutane nawa ne za su haɗu su kafa akalla ƙungiyar masu noman auduga ko masu kihi da sauransu wanda za su shiga cikin?
Eh, to akwai wasu suna da limit, akwai wanda ba su da limit. Amma kamar yanzu cooperative, aka ce cooperative kamar mining cooperative, bari in ma misali ga mining cooperative. Yau aka ce okay, ana son a haɗa mutum miliyan 2. Mining cooperative guda mutum 30 ne. Chairman, ma'aji, secretary, executive mutum 10, members ɗinsu kuma mutum 20. But amma under kowane member na Kamar yadda Rimi suke.
Kamar yadda Rimi suka yi.
So under kowane member na cooperative, cooperative tana ga dama ta ɗauki mutum 1000 aiki, amma ita ka control ɗinsu, cooperatives ne. Mutum ɗin ga 30 suna iya ɗaukar mutum 1000 su ba su aiki. Kuma abin da nake so in nuna mutane a muhimmancin cooperatives ɗin shi ne, duk wani kamfanin da adda wani license a cikin jihar Zamfara, idan ku 'yan gari kuna da cooperative, lalle lalle dokar mun a can office ɗinmu a Abuja, dokar da muke da ita wadda ita National Assembly ta bamu, ta ba da dama da cewa dole ne a baku kamar hilin ƙwallo 15 ko a cikin yankin nan, wanda ku 'yan wannan garin ko ku 'yan wannan cooperative ɗin, ku ne za a ba cikin license ɗin ne ba, ku za a ba ku small scale mining license, ku kuma kuna yi naku na kanku. Ana iya kawo muku turawa su zo su ɗiba muku, in ma ba ku iya yi ku zanna ku huta, duk abin da kuka samu kuna raba da kun kai yarjejeniya da su. In kuma kamar yadda aka tsammanin wasu da suke tunanin cewa kamar wai wasu kamfuna da sauransu sun riga sun mamallaki wurare kaza, ba haka nan ba ne.
A yanzu mai girma gwamna abin da ya yi a matsayin ne masani don ya kare martabar al'ummar jihar Zamfara shi wannan American smart documents da ya kawo. Ko gonar in dai akalla kana da shekara gonakin ka gadi hili wanda shekara 100, 200 ko tun daga kakannin kakanni, hili ka kowa ya sani, sarkin garin ku ya sani, district ɗin ka ya sani, kuna da takardunka. In ka kawo an ka baka smart document naka na hilin gonarka, to ka sani duk kamfanin da ya taho zai ɗiba ma'adanai, in ma ya shigo cikin hilin gonarka sai ya biya compensation. So mun kuma gwamna kuma ya kare martaba duk wani yanki na cikin jihar Zamfara. In gonarka ce, in hilin gidanka ne, in hilinka ne dai, in dai kai ka mallake shi legitimately through smart document, wanda duk duniya tana iya ganin cewa tunda smart document yana a iCloud, duk duniya tana iya ganin cewa lallai wanga hilinka na. So lalle lalle akwai compensation a cikin harkar solid minerals development, cewa lalle sai ka biya compensations na maybe in ma itace ne za ka kashewa a matsayinka na kamfani, in ma menene za ka yi, in menene za ka yi, in hilin gona ne za ka iya biyan compensation. Kuma ni under office ɗina kowa yana iya kawo ƙarar wani kamfani na wanda ya taho ya yi mai abin da bai damu da shi ba. In ma kai adda hilinka kamfani ya zo ya ce kaza kaza, in ma kana da matsala da su, office ɗin mu za ka kawo ƙara. Mu kuma za mu tashi tsaye mu kare ma hakkinka, ga takardar ka, kai adda gonarka, ga shi state government ta yi ascertaining ɗinka, saboda haka shi wannan kamfani za a compel ɗin shi dole dole sai ya biya ka compensation. Sannan abubuwan da mutane ya shishige masu kanu shine su waɗannan ma'adanan Allah ne ya halicce su, ba mutane ya halicce su ba, ba abu ne wanda za ka dawa ba. Kuma shi arzikin Allah ɗan soshiya ne. Yau ko gero dawa cikin soshiya suke, sai ka cashe ka sussuke sannan suka zama tsaba ka iya sayarwa. Wani in ka sai mai da tsaba zai iya je ya yi processing ɗinta har ka ga mai dawo ka ce ke taho ka zo ka sha hura ta dama ma kuma ka sha cikin cikinka, saboda kana da confidence ga. So komi akwai process wanda ka ba da confidence a yi amfani da shi. Yawa.
To ɗan Maliki, na san ko awa 3 aka baka, amma dai muna fatan za mu tanadi lokaci na musamman ga wannan kamfani. Lokaci daga sati a zo a yi bayani ta fuskar wayar da kan al'umma ma su ma san inda aka fito, inda ake da inda aka dosa.
Alhamdulillah.
Na san to mun yi na kamfani iya. Saboda haka mu ɗan baka dama ka isar da saƙon fata alheri.
Ga
Kamar yadda muke fata alheri. Duk da yake ba mu so mu shiga a siyasance ba, amma dai za mu baka fata alheri. Kasancewar ranar 18 ga wata za a gudanar da zaɓen gwamna da 'yan majalisar dokoki. To miƙa saƙon fata alherin ka ga al'umma domin ganin cewa wannan shugaba gwarzo da muke da shi ya samu nasara ga irin ƙudurorin da yake da shi na ci gaban jihar Zamfara baki ɗaya.
To, alhamdulillah, ina godiya ga Allah da Allah ya kawo muna shi mai girma gwamna, Honorable Dr. Bello Muhammad Matawalle Maradun a matsayin gwamna a wagga jiha. Saboda da ɗan gari akan ci gari a wanda ya zanna cikin gari ya yi karanta a matsayin malam ya karantar da makarantu da yawa, ya karantar da ɗalibai suna nan suna jin duk abin da ke faɗa. Wasu su dukkan su scientists ne. Akwai waɗanda yanzu haka muna nan yanzu a Kwatarkwashi akwai shi, bari in kira suna, kamar Dr. Galadima, shi Ahmed Galadima. Yana daga cikin waɗanda yau duk wani abu zaka bincika na hydrocarbon investigations in terms of na binciken ina ma'adin mai yake a ƙasar. Yau ƙasashen Saudi Arabia, su Qatar, su Dubai, su ina, babu inda ba za ka je ka karanta littattafan Dr. Ahmed Galadima ba. Ga yanan shi a professor ne a FUGUS, a ABUG a Gusau.
ABUG.
Ka je ƙasashen Saudi Arabia, Dubai, ina, ka je makarantun su duka. Inda a hydrocarbon investigations ne. Hydrocarbon investigation, in ka je ka ga akasari littattafan shi za ka ga ana karantawa. ETF ga tana tana ba su yana bugawa suna saya. So mu yan Zamfara ba wai hin makaratu an kai ba, ba hin mu sanin duk abin da duniya ta yi ba. Illa dai kawai mutanen mu suna da kawaici, suna da kunya. Wani abun ma kana da ilimi ba za ka yi to ma ka yi magana akai ba. Saboda mi? Saboda yau an raina duk wani abu da za ka tawo ka ce, alhali kuma binciken da mutum ya zanna ya yi, an haɗa ma kuɗin da ya kashe ma yawan wannan binciken yake wannan bayani. Ba kaɗan ne ba. Amma da su mai girma gwamna sun karanta, sun gwada mana ga yadda za a yi, ga yadda za a yi, alhamdulillah muna nan da yawa. So a matsayina na ɗan jihar Zamfara, ni ina ba mutanen Zamfara shawara, maganar gaskiya. Wanda ya san zahin ka shi ya kai abu da shi. Duk wanda aka ce yau misali irin mai girma gwamna, abin da ya yi a jihar Zamfara. In a ce yau wanda ke da fankama ne irin ya zo ya bubuɗe a ce gashi, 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 gashi. Babu wani wanda zai iya tawa ya compare, ya haɗa shi tsakanin, ba shi ba ma mu na ƙasa ƙasa gare wallahi babu wani wanda za a haɗa shi da wani. Saboda mi? Saboda mun san irin abubuwan da ya kawo na alheri, kuma mun san irin ƙudurin da yake da shi. Sannan in an ka ce za a taho a yi tiren tiren a yi magana ne, to ba mu da Zamfara muke jayayya ba wallahi.
Yanzu muna jayayya da duk wani abu da za a yi tawwa na ma'adani daga Najeriya a kai shi wata ƙasa. To mu muna son ma a rufe bodar Najeriya ka a yadda komai wata ƙasa a kawo shi Zamfara. Saboda muna da processing plant da zai processing shi. Yau in aka ce trailer 33 za a niƙawa kullum har wata 6, kullum 33, kullum 33, ina za a samu su? Duka nawa nawa ne export na Najeriya gabaki ɗayanta? So amma cikin kai hikima ta da komi ya saka waɗanda su agency su jawo waɗannan abubuwan mu jiha. Alhamdulillah, ga sunan an jawo, ga sunan an kawa, ga sunan suna aiki. Ille dai kawai muna jiran a ce an ba da dama, saboda mu ba mai abubuwa da doka ba. Don ana taɓa ana cewa kaza. Amma duk wani hakkin da za a kare wa mutanen ƙasar mu hakkin su. Yau Zamfara State muna da damar da wallahi amma ga dama muka ce ba ma naira muka so ba ko dala. Abin da ɗaya muka so daga sulalla na zinari, sai na copper, sai na brass, sai na iron ore, sai na su platinum, palladium da mi da mi da mi da mi. In yau a ce an buɗe Zamfara, wallahi ba sai ɗan Zamfara sai dai ka ta kila kana da sulan ka ka jefa ga ATM, dola ta zubo ma ƙasa, ba kuma naira ma za ta zubo ma ƙasa. Ɗan Zamfara ya kai wannan bagiran wallahi a kasuwar duniya. So alhamdulillah, irin mai girma gwamna hangen nesa ta to irin su muka nema a matsayin shugaba. Ni ina ba jama'a mu shawara, ɗan gida ɗan gida ne. Duk an ka ce yau Maradun aka yi maganar Bakalori ba ana maganar Najeriya ba ne, ana maganar duniya ne gaba ɗaya. So akwai ƙudurruka ga sunan duka an shinhiɗa, kuma alhamdulillah an kai bagiran su. Yanzu haka ma bari in baka wani sirri da baka sani ba. Akwai ana neman ina ne za a yi industrial city, yanda haka an yi gold city ɗin. So industrial city su wanga precious metal ne shi gold. So amma akwai industrial minerals. Industrial minerals su kuma su ne su copper, su iron su. So industrial city ɗin nan, in za a ce yau a cire hili hekta miliyan 1. So ana da niyyar hekta miliyan 1, kaga eka miliyan 4 kenan. To kwata-kwata jama'ar jihar Zamfara miliyan 4 ne. To za a ce za a raba ma kowa hili na eka guda. In ka baka hili na eka guda, rabin eka sai a shakka maka wannan hakin na PG grass. In ka shakka maka, kafin damar ga ta sauka, to hakin nan ya hito ya kai inda yake iya kaiwa. Ko da za a dibo ga satellite za a ga ga hili ne wallau nan haki nan ba haki nan haki nan ba haki. In an ka ce ma duniya ai hakin da a wannan wurin haki kaza ne. Yanzu haka wallahi akwai irin su wasu manyan bankuna irin su Standard Chartered Bank, irin wasu manyan kamfanin diaries na duniya duka sun mai approaching ɗinsu, kuma sun tabbatar mana in dai za mu iya shikka wannan hakin, to su kuma za su iya zo su gina hekta miliyan 4 ɗin nan, za su iya gina ma kowa gida. A gina ma kowa gida, a baka rance na saniya huɗu. Da saniya huɗu ɗin nan za ka biyan kuɗin gidan. Saboda me? Saboda hakin da akwai cikin gidanka za ta ci, su kuma nono za su rinka ansa gare ka kullum drum guda. Kai rabin drum ka ci abinci, rabin drum kamfani ya ansa. Har a biya kuɗin gidan da aka gina. So ka ga tsarurruka ne da tunani na shi mai girma gwamna da tashi hikima. Kuma ya kawo wanga smart document ɗin da through shi ne za a yi duk wa'annan abubuwa.
Na'am. To muna fatar Allah shi mashi jagora.
Ina kira ga mutanen jihar Zamfara a hito ran zaɓe, a zaɓi mai daraja gwamna, ya sake maimaitawa karo na biyu, saboda abun da ya tsaro waɗanga, wallahi sai ka tai duniya ka yi shopping, baka taɓa samun wani shugaba wanda ya samu waɗanga abubuwa da mai girma gwamna shi.
Alhamdulillah.
So muna da niyyar aiwatar da su, kuma mutanen Zamfara su ba shi amana na in don dai magana samar da aikin yi ne, wallahi Zamfara duk wanda a Zamfara ya kwanta ya kwana. Alhamdulillah, in dai talauci da izinin Allah sai ya yanke cikin jihar
To Allah shi mana jagora. To, mai girma Ɗan Maliki, muna godiya ƙwarai da gaske. Muna fatan kuma za ka ba mu hurumi, musamman a shawarar mu fidda tsarin shirin da wannan kamfani zai shigo lokaci bayan lokaci, domin jama'a a ƙara wayar musu da kansu da irin arziki da kuma tanadin da gwamnati ta yi domin ganin cewa an samar da jihar Zamfara sabuwa.
Yawa.
Muna godiya ƙwarai da gaske.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Ina godiya sosai. Kuma ƙarshen kira na, ina kira ga su waɗanga 'yan ƙungiyar mu na ma'adani na jihar Zamfara. Duk wani wanda an lebara na ma'adani jihar Zamfara ya san Ɗan Maliki, ya san research ɗin da muka yi. Kun san mu ba sai da sai ko wani abu, muna research ne akan yadda za a kare hakkin su da mutuncin su. To yanda muka yi tsaye muka kare martabar su, su ma su hito ranar zaɓe su zaɓi mai darajar gwamna a sanadiyyar abubuwan da sun ka san akwai na amana tsakaninmu da su, saboda amanan nan duk abin da zaka yi yau kai da masana abu yana da amfani. So saboda abun nan ya ɗore tsakankanin mu, kuma wanga ci gaban da naka faɗi su sun yi kowa sanin abun da naka faɗi. So saboda haka muna goyon bayan su. Duk wani wanda ya san inda ma'adani yake a jihar Zamfara ko lebura ne na ma'adani, to ga hanya da za mu kare mutuncinka, za mu kare hakkinka, kuma za a baka abun da ya kamata ka baka. In dan kamfani ne ga yana wahala ba sai ka tai kaya ba. Cooperative ana iya jawo muku kamfanin turawa ma su zo su yi muku aiki.
Zannawa ka ana kai kaya ana niƙewa everyday, kana samun abin da baka tunani kana samu.
Gaskiya ne.
So muna neman goyon bayan mutane dukkan su na jihar Zamfara.
To, alhamdulillah.
Su sake zaɓen mai darajar gwamna karo na biyu saboda waɗanga ayyuka a aiwatar da su. Amma da izinin Allah, shi wanga haƙƙi na dabbobi, wagga shekarar damuna na faɗuwa, za mu shika saman tsaunukan mu, za mu shuka shi inda dam na Bakalori jayi, za mu shuka shi a yankunan Gumi da yankunan Ɗan Sado da duk wani yanki inda uban ƙasa yake. To sai an kai mai damma damma na wannan abun gangana Shi na wannan ciyawar, ya kasance shi ya te shi ya san inda hurumi yake inda zai iya shika.
Na ciyawa.
Mu abin da muka so, duk dabbar da ta yi cikin Zamfara ya kasance mai lahiya ce, mutanen jihar Zamfara su ci abinci mai lahiya, sannan in ma ma'adani ne kuma za ka ci, kuma ka ci shi da lahiya. To mu a kan wannan kenan saboda
To, ina jin Adamu, sai in ce a madadin General Manager Injiniya Sani Aliyu Gusau da shugabannin sassa, musamman a Shamsu Hussein Tsafe da kuma Mansur Ibrahim Dauran da Janaidu Lawal Anka. Kanuma.
To.
To, a madadin kai kanka.
Shi akwai rukunin mu na mai ramko.
Eh, kuma
Kuma ɗan gida ne.
To, amma saboda wata rana mu gari ya auna katanga ta a ce akwai wani ma'auni.
A wannan haka take. To ai kaga wanda aka Kano mato ai ya saba da irin waɗannan abubuwan da zai shi ya dan Maliki ya san akwai garuruwa da ya cikin bayanin da ya ambata wanda ko shakka babu wannan wuraren muna da ma'adanai irin da ya kamata.
Na'am. To, a madadin shi ma abokin aiki Mai Biredi TV, Malik Sa'idu, muna godiya ƙwarai da gaske da ɗaukacin abokan aiki da ma masu gabatar da shirye a daidai wannan lokaci, Sabi Hassan Sabon Gari da kuma ainihin Khadija Jamilu Daza.
Insha Allah.
A madadin su gabaki ɗaya ne Suleiman Lauli Gusau da kuma Adamu Abdullahi Kano ma muke cewa mu kasance lafiya.